Cewa ita ce tana jinin haila cikin azumi, sai kuma ta yi sa jini ya ɗauke mata daidai lokacin sallar la'asar. Idan ya ɗauke daidai bayan sallar la'asar, kamar ƙarfe 5 jini ya ɗauke mata, sai ta yi wanka, to za ta iya sallar la'asar? Amsa ɗin eh, za ki iya yi don lokacin la'asar bai ta ba. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin har azahar za ki. Wanda yake fahimtar cewa da azahar da la'asar lokacin suna karewa lokaci guda, suna ganin za ki azahar, za ki la'asar. Akwai kuma da suke ganin lokacin azahar na karewa idan la'asar ta yi. Da haka masu wannan fahimtar su kuma a wajensu, tun da ƙarfe 5 ne jini ya ɗauke, za ki yi wanka ki sallar la'asar. Domin lokacin la'asar bai fita sai lokacin da rana ta faɗi. Mai tambaya ta gaba yake cewa sallar jana'iza ita ce sallar gawa, wai kabbara nawa ke gare ta? To tana da kabbarori da yawa, sai dai hadisan da suka yi shahara, sallar gawa ana mata kabbara huɗu. Kabbara farko za a karanta Fatiha da sura. Kabbara ta biyu za a karanta salatin Ibrahimiyya. Kabbara ta uku za a yi addu'a ga mamacin ko kuma wadda ta rasu. Kabbara ta huɗu za a yi addu'a ga kan ku masu sallah da sauran al'ummar musulmi. Wannan shi ne tsarin da kabbarorin su. Sai dai ya zo a hadisai da dama, wasu lokuta annabi yana kabbara biyar, shidda, bakwai, takwas, tara. Za ka ya halitta idan wanda ya rasu mutumin kirki ne wanda ake girmamawa, to sai a mai kabbara biyar ko shidda ko bakwai ko tara don girmama shi. To sai dai in kabbara ta wuce kabbara huɗu, to ya addu'o'i za su kasance? Tun daga shi an ce kabbara ta farko Fatiha da sura, kabbara ta biyu salatin Ibrahimiyya, kabbara ta uku addu'a ga gawa, kabbara ta huɗu addu'a ga mu kanmu masu sallar gawa. To sai ya zama nike son ni in ma mamacin kabbara tara. To ya tsarin yake? Malamai suka ce tsarin na yanzu yana da yadda yake. Kabbara farko Fatiha da sura, kabbara ta biyu salatin Ibrahimiyya, kabbara ta uku addu'a ga gawa, kabbara ta huɗu addu'a ga mamaci. To sai ka ƙara kabbara ta biyar, kabbara ta biyar sai ka ƙara maimaita Fatiha da sura. Kabbara ta shida sai ka ƙara yi ma gawa addu'a. Kabbara ta bakwai ka ƙara yi ma gawa addu'a. Kabbara ta biyar kai su ka ƙara salatin Ibrahimiyya, kabbara ta shidda. Kabbara ta bakwai ka ƙara yi ma gawa addu'a. Kabbara ta takwas ka ƙara yi ma gawa addu'a. Kabbara ta tara sai ka yi ma kanka. Wanda yadda malamai suka tsara dan idan mutum zai haka. Allah ya ba mu ikon tsarewa. Yana da kyau wannan sunna, lokaci ya yi yanzu da za mu riƙa ɗabbaka wannan sunna a wajen sallar gawa. Lokacin da muga wani almajiri ko wani mutumin kirki da ake hutawa da shi, wanda jama'a suka ji mutuwar shi, yana da amfani sosai a cikin al'umma, to akwai buƙatar mu rinƙa ƙara kabbarorin dan mutane su gane muna girmama wanda suka rasu. Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da yana halifa, duk lokacin da zai jagoranci sallah gawa an rasu, sai ya tambayi wanda ya mutu wane ne. In an ce ya je yaƙin Badar, sai mai kabbara tara. Sai a tambaye su yake saboda girmama shi, shi ya je yaƙin da aka fara jaddada addini. To ya cancanta kabbara shi ta wuce ta saura wanda ba su je wannan yaƙin ba. Haka nan in tabi'i ne kuma, in ya ji mutumin kirki ne wanda ya ba da gudunmawa wajen ci gaba addini, sai mai kabbara tara. Haka ya rinka yi Ali bin Abi Talib. To kuma a wannan zamanin da ake tattala sunnonin manzon Allah, kaga lokaci yayi da za mu hitar da waɗannan kabbarori a cikin al'umma. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka. Mai tambaya ta gaba ya ce, me gaskiyar magana akan cewa annabi ya hana ka mai da kyautar turare da aka yi maka? Dan da ya kuma sai da turare su lokuta za su zo wajena Sai ka ga wannan ya wuce, wannan ya wuce, sai ce a na gode. Sai wani ya ce mana Annabi ya hana mai da kyautar turare da an mutum. Wannan magana gaskiya ce. Hadisi ne ingantacce da cikin Sahih Muslim, hadisi Abu Huraira. Annabi yake cewa duk wanda aka ba kyautar turare, fala yarudduhu, kada ya mai da shi. Kaga sai da ya kawo la nahiya, fala yarudduhu, kada ya mai da kyautar turare. Sai Annabi wani dalili ya ce fa innahu khafiful mahmal. Shi dai turare da baka ba yana da sauƙin ɗauka. In baka kwalba ka azu aka dubo maka. Ɗibure kuma ga daɗin ƙanshi, wanda in ka wuce wani zai ji ƙanshi za ka samu lada. A nan ne malamai suka ce duk mutumin da ya sa turare, to duk wanda ya ji ƙanshin wannan turare za a rubuta mai lada adadin yawan wanda suka ji ƙanshi. Da zai idan ka sa turare ka bi hanya, ƙila sama da mutum 100 suka ji ƙanshin ka ladan mutum 100. Kun ga shi turare ba ƙaramin sha'ani ba ne. Saboda shi turare yana cikin kyautar da take faranta ma juna rai. Duk yadda mutum ke ƙinka, in ka sa turare mai ƙanshi, ya ji ƙanshi sai ji ɗan daɗi daɗi. Sai ga ya rage jin haushinka. Ashe kaga kyauta ce ta faranta rai. Shi ne sa manzon Allah baya rabuwa da turare. Shi Annabi wa in ya jibi, jibin shi ya fi duk wani turaren duniya ƙanshi, jibin kawai. Amma kuma duk da wannan, babu sallar da Annabi zai yi ta bai sanya turare ba. Babu ita. Ko da yaushe cikin sa turare yake. Da haka sa turare sunna ce ta annabawan Allah. Da haka ba asara ba ne mutum ya sai turare. Alheri ne. Sadakatul jariya ce. Da haka yana da kyau ka sai da kuɗinka ka sa don wani ya ji ƙanshi. To ina ga kuma wani bawan Allah bai sai da har ya ce bismillah. Ko ka ce kai baka sai ba ka ba da kuma ya ce bismillah ka ce a'a. Gaskiya ni ina ganin sana'a masu turare gaskiya ba ƙaramar sana'a ba ce. Kuma wallahi ina musu kyakkyawan fata. Saboda dai duk inda suka gitta ko ka saye sai sun ma alheri. Dan kafin ka sani sai an yi. Sai an dangwala ma. Wani ma saboda kyautar ma iya dangwala ma guda ya ɗan ji ka ji daɗi ka ce kai amma akwai ƙanshi sai ka dangwala. Kuma abin ban sha'awa in baka sai ba ba su jin haushi. Wallahi ba su jin haushi. To ka kai ma in suka ɗan dangwala ma sai ka ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya saka da alheri. In ka da ɗan hali sai ka ba da ko ƴar wazo biyar ka. Ko ƴar 500 ɗinka, amma haɗi mai kyau wanda ba a samu shi ko ƙasar Saudiya. Ka san akwai wani haɗi da suke shahada wanda ba a samu shi. Sai ka sa sai a ta cewa wai ina ka so wannan taron. An ko tsaye ka so shi. Kai masu tallan turare Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina ba matasa shawara da Allah ku kama sana'a sai da turare. Ga su nan zaune babu sana'a. Da ɗan jarin ka kaɗan sai ka ga kayi haraka. Kuɗi ake samu. Kuɗi albarka ce ga sana'a. Kuma kuɗi ake samu. Dan da Buhari mai turaren da ya ba ku labari. Sannan akwai hadisin Anas wanda Imam Ahmad ya fitar shi a cikin Musnad nasa. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu diba. Annabi baya mai da turare da an kawo shi. Yana jin daɗi ka kawo mai sadakar turare. Duk cikin sadakar da za ka kawo manzon Allah, kaga Annabi ya yi murmushi ka kawo ta, to turare ne. Kana ba Annabi turare za ga ya yi murmushi. Ya ji daɗi saboda son turare da yake. Saboda Allah ya sanya mai son turare. To za ka yi da kyau duk wanda aka ba sadakar turare kada ya kuskure ya maida saboda waɗannan hadisan. Sannan kuma mu zama masu yawan sadakar turare don mu taimaki 'yan uwanmu. Da zarar ka zauna masallaci ko wajen mu'amala, ka je wani ɗan uwanka yana bami ko yana wari, sai ka sai turare ka ce ga wannan da Allah, in za ka masallaci ka rinka shafa. Akwai wani ma da ake shafa na hammata, to sai ka ɗan sai ka bashi. Ka mai wa'azi. To saboda na ji kana ɗan bami ga ɗan turaren nan da Allah ka rinka shafa. Ka mai nasiha cikin sauƙi. Kai da kai sai da kuɗinka. Shi ma gobe sai ya maka martani, shi ma sai ya baka. Ya yi ka ƙyale shi ka je kana annamimanci. Sai an haɗu kawai kama cewa kai a ni wallahi ban san zama kusa da shi. Ai wari yake wallahi. Shi dai ba wani irin ƙazanta.
Shiga ya abu ya gane. Da tambaya ta ƙarshe ke cewa yaushe ne za a fara kunuti na sallar tarawih? Amsa, yau ne ake fara shi. Ya tabbata da sunna idan azumi ya yi rabi, da sahabban manzon Allah da tabi'ai suka fara yin kunuti a sallar tarawih, kuma suna tsawaita kunutin. Da haka muna kira ga ladanai, ko in ce limamai, ko ya ƙoƙari a yi abinci ko addu'o'i da suka shaye ne bukatun yau ɗin nan sallar tarawih a tsawaita kunuti. Mu da ma wannan masallaci tun da Ramadan ya kama wannan yin kunutun nawazil. Amma dai za mu ba da shawara ga limamanmu na tarawih, yanzu tun da an shiga kwanakin da za a fara kunuti, to an zo sallar isha ba sai yi kunuti ba. Sai a haɗa wani addu'o'i, sai an je ƙarshen tarawih sai addu'a a haɗa su a yi dogon kunuti. Can baya abin da yasa ake yi saboda sauran tarawih ba ta da kunuti. In ban da kunutin Hassan da Hussein ko kunutin Hassan wanda annabi yake yi duk lokacin da ya shafi da wuturi yana yin shi, amma shi ma a yana in ya yi yau sai ya kwana biyu ko kwana ɗaya sannan ya kare. Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma ataita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'ala. Yace duk ya gama wuturi yayi wannan kunutin, amma ba kullum ba. Shi kaga ya shiga ba wai sai lokacin sallar tarawih ba. A dukkan shafa'i da wuturi raka ƙarshe kamin ka duka za ka yi shi. Shi ko wannan kunuti da ake bayan an duka an yi rukuni an taso ake yi shi. Da an gama kawai sai a yi sujjada. Da haka muna sanar da limamanmu sai tunda an shiga wannan kwanakin da ake so a yi kunuti, to sai su bayyana isha'i sai su haɗa can an je ƙarshe sai su bayyana. Kuma muna kira da sauran masallatai da Allah ya ƙoƙari, kun ga dai ne da muke ciki. Muna cikin jarabawoyi kala-kala wanda ba su da iyaka. Wannan addu'o'in da muke su ne wasu rage muke ɗan samun kariya Allah. To kada mu yi wasa da su. Mu yawaita addu'o'i cikin ruku'i da cikin sujjada. Kuma duk wanda ya karanta Qur'ani kowane lokaci ne ya gama ya roƙi Allah kan yanayin da muke ciki. Da ya tabbata da suna nan yana cewa ku rinƙa roƙon Allah in kun karanta Qur'ani. Kamin a je ƙarshen zamani wasu za su riƙa karanta Qur'ani suna roƙon duniya. Duk a karanta Qur'ani aka roƙi Allah, Allah na sa. To kuma muna cikin zamani da gashi nan masallatai in kaje za ka ga ana ta karatun Qur'ani. Yanzu ma nan kamin a fara tafsiri ai wasu karatun Qur'ani suka yi. To yana da kyau kullum addu'a ta zama ita ce makullin karatunka. Kana gamawa sai ka ɗaga hannu ka ce, to Allah ka ga yanayin da muke ciki. Ba mu da wani, ba mu da mahita, ba mu da makafa sai kai a wajenka. Allah ka tsara wannan garin namu na Tsafe. Allah ka ga irin barazana da ake yi cikin garin nan. Ka ga irin cin mutunci da ake. Ba mai iya kare mu ba kai sai kai wannan. Dukkan mu mazan mu da mata in za mu yi wannan wallahi za mu kare Allah. Kowa ya waje magare shi ba wai sai an zo nan ba. Kai ta cewa amin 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 kai ba ku ce. An fahimta ko? Kai me kake ko sai wannan kama amin amin. Amin sunna ce an yi kai amma dai kai can ma ka riƙa yi ka shi. Da fata al'umma za su tsara wannan, Allah ya taimake mu. To me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba a cikin waɗannan ayoyin yana mai da martani ga kafirai da suke ƙoƙarin ƙaryata saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ko suke ƙoƙarin su nuna akwai wani abin bauta tare da Allah. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙoƙarin yana tallata ayyukansa waɗanda za su nuna cewa lallai Allah shi ya cancanta a bauta ma, ba wani wanda ya kamata a haɗa shi da shi a wajen bauta, tun da dai an kasa samun wani da za a haɗa shi a wajen ayyuka. Tun da baka samu wanda suka yi ayyuka tare da Allah ba, to bai kamata ka haɗa shi wajen bauta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa awalam yara alladhina kafaru, shin waɗannan da suka kafarta ba su sani ba ne annas samawati wal arda, lallai sammai da ƙasa, kanata ratqa, da can liƙe suke. Da Allah ya yi sama bakwai, ya yi ƙasa bakwai, ya cakuɗe su yadda ka san ƙwallo, haka Allah ya halitta su, dunkule musu haka tsawon wani lokaci. Bayan wani lokaci fa fataknahuma, sai Allah ya buɗe su, ya yadda sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, sannan ya yadda ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, sannan ya yadda wani sarari nan wanda ke tsakanin sama da ƙasa. Yanzu irin wanda ya wannan aikin, ba wani wanda ya irin wannan aikin, shi ne za a ce haɗa shi da wani. Lokacin da kuma ya wannan aikin babu kowa, duk duniya babu kowa, ba ma wanda ya san yadda aka yi sai shi Allah ya ba da labari. Sai yanzu kuma an samar da wani cikin wannan halitta kuma a zo a ce a bauta mai. Bayan ka sai Allah ya ce waja'alna minal ma'i, sai muka waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Sannan muka halitta, kalmar ja'alna nan ta ɗauka halitta. Waja'alna kulla shay'in hayy, muka halitta kowane abu mai rai minal ma, daga ruwa ne. Duk wani abu mai rai Allah ya ce da ruwa ya shi. Sai dai kawai ruwan su bambanta, kowane da irin sunan ruwan nashi, kamar yadda mu aka yi da ruwan mani. Amma kowane abu mai rai Allah da ruwa ya halitta shi. Wanda ke iya yawan halitta irin haka shi ya cancanta a bauta. Ba daidai ba ne haɗa shi da wani. Shi ne sa sai Allah ce afala yu'minun, shin ba su imani mutane da Allah kan waɗannan ayyukan da yake? Wallahi waɗannan ayyukan guda biyu kaɗai sun isa a yarda da Allah, kuma sun isa a bauta mai shi kaɗai, kuma sun isa a ji tsoron shi. Bai kamata a haɗa shi da kowa ba, domin duk duniya ba ta yi waɗannan ayyuka. Waɗannan ayyukan ma sun barkace, duniya ba ta iya gyara su. Imam Shanqiti a cikin tafsirin shi mai albarka, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ya ce malaman tafsiri sun yi maganganu kan fassara wannan aya. Suka ce domin aya ce da take ɗauke da karantar da tauhidin rububiyya. Ce su kuma malamai suna da sha'awa in Allah ya yi magana tauhidin rububiyya su tsaya su yi maganganu da yawa ƙarƙashin wannan dan a gane kima Ubangiji. Ya ce sun ma wannan aya tafsiri daban-daban wanda ya kai wajen guda biyar. Cewa da Allah ya ba wanda suka kafurta ba su gani ba ne cewa sama da ƙasa kanata ratqa, da liƙe suke, haka Allah ya halitta su. Liƙe suke. Daga baya Allah ya tafsirin su, wa fassala baina samawati wal ardi, ya bambanta samai da ƙasa, sannan ita sama ya zo ya bambanta ta, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ya yi hida.
Wannan shine tafsirin da ya shahara a wajen malamai. Farkon halitta sama da ƙasa, Allah dunkule ya yi su. Da ya gama halitta su, ya ga cewa to bari ya bambanta su, kowane ɗan a ji daɗin tasarrufi a cikin su. Mu da ke cikin ƙasa mu ji daɗin tasarrufi a cikin ƙasa. Su mala'iku da ke tashi su ji daɗin tasarrufi a cikin sammai guda bakwai. Don kuma kowa ya samu wurin aiki. Domin isu sama bakwai, kowace sama da mala'ikunta da masu kula da ita. In ka je sama ta ɗaya, akwai shugaban da ke kula da ita na mala'iku. Akwai ayyukan da Allah ya ce a yi a cikin wannan sama ta ɗaya. Akwai kuma irin halittar da ya ajiye cikin sama ta ɗaya. In ka je sama ta biyu, ita ma akwai mala'ikunta da komi, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai. Dogon hadisin nan da annabi ya Isra'anci ya isa ya ba mu labarin. Domin da annabi zai je sama, kowace sama sai ya tsaya a kwankwasa. Sai mala'iku sun ce, "Wane ne?" Sai ce, "Mala'ika Jibril." "Da kai da wa?" Ya ce, "Da ni na ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Sai ce, "A har an aiko shi ne?" Sai ce, "An aiko shi." Ka ce wasu ma aiko manzo Allah sai da kai wannan ta yi. Shi ya sa malamai suka ce Allah ya yi tahiya da manzon Allah ne saman sammai bakwai don ya nuna mala'iku manzancin manzon Allah ya shafi kowa, har mala'iku ya shafa. To za ka iya gane wannan, duk saman da aka je aka kwankwasa, sai mala'iku sun ce, "Wane ne?" Sai a ce Jibril. Sai ce, "Da kai da wa?" Sai ce, "Da ni da manzon Allah." Sai ce, "A har an aiko shi ne?" Sai ce, "An aiko shi." Sai ya buɗe, in ya buɗe sai annabi ya tsaya gaisa da mala'iku da ke cikin sama. Su tattauna, su yi wa juna murna, a yi murna, a yi fara'a, sannan annabi ya wuce. In ba akwai wani annabi da aka ajiye na annabi ya gana da shi daban fasara. Domin cikin kuma ni'imar da Allah ya manzo Allah, duk annaba ne sai da Allah ya tada su sama sammai bakwai, suka ga manzo Allah ido da ido, ba shafa ta suka yi magana da manzo Allah. Kowane annabi kuma da irin ganawa da annabi da shi. Kun ga wannan yana nuna mu girman Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan halitta. Fasara ta biyu, Imamu Shafi'i yake cewa Allah ya halicci sama sammai bakwai dunkule, sannan ya halicci ƙasai bakwai dunkule, daga baya sai ya buɗe su. Kaga fasara ta farko, da sammai bakwai da ƙasai bakwai tare aka halitta su duk dunkule wuri guda. Fasara ta biyu kuma tana a saman bakwai an halitta su dunkule daban, aka zo aka yi ƙasai bakwai dunkule daban. Daga baya aka zo aka bubbuɗe su, aka ce ga ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu, ga ta biyar, ga ta shida, ga ta bakwai. Ita ma ƙasa haka take. Ga ta ɗaya ita muke gani. Sai dai shi ɗan adam har yanzu Allah bai ba shi dama ya je ƙasa ta biyu ba. Balle ya je ta uku, balle ya je ta huɗu, balle ya je ta biyar, balle ya je ta bakwai, balle ya ga ya ce ƙarshen ta bakwai. Saboda in ka ce za ka je ƙasa ta ɗaya, ka je ka ga ta biyu, ba ka da iskar da za ka shaƙa, kuma kai ɗan adam ba ka iya rayuwa sai da iska. Shi yasa har ma wannan karambani ya ce bari ya je can. Ya je ta ɗaya, ya gani take. Saboda bai iya rayuwa ya je, amma sama kana iya ta saboda akwai iska. To ita ƙasa haka take tun daga ta ɗaya har ta bakwai. Har can ƙasan ƙasan ƙasa ta bakwai. Shine can muka karanta cikin suratul Ɗaha. Wa ma tahta sara. Allah ya san abin da ke can ƙasan ƙasa bakwai. Har malaman tafsiri ma sun tsawaita tattaunawa don su nuna wa girman Allah. Can ƙasan ƙasan bakwai wai ne ne? Suka ce ai can ƙasan bakwai wani ƙaton kihi ne yake ƙasa, ya riƙe ƙasan bakwai ɗin. Wannan ƙasa ɗin suna ƙasan wani ƙaton kihi. Shi kuma ƙaton kihin yana cikin wata teku. Ita kuma tekun wani dutse ne ya riƙe ta. Shi kuma dutse wani mala'ika ne tambari ya riƙe shi ga. Kaga ashe halitta ce can da yawa da ba mu santa ba, Allah bai ba mu labarin ta. Dan ya nuna mu ƙasaitacce ne, shine mai mulki. Shine al-Qahhar, shine al-Jabbar, shine al-Mutakabbir, shine al-Khaliq, al-Khallaq. Dan ya nuna mu yana da halitta da ba mu santa ba. In ka koma tafsirin Qurtubi da sauran tafsirai, in ka ji irin labarin da suke ta bada, sai a yi wata ana baka labarin da ke can ƙasa ƙasai bakwai. Illa dai malamai sun ce ba labari ne da za a je a ɗauko a yi ta karanta. Ta amma wasu Girman Allah. Ba wai dan ka ji daɗi ba kai kabbara, ka gane girman Allah. Rigima da za mu da rutumun da za mu, muna nan saman ƙasa ta ɗaya, duk ya riga tana nan. An mun mutu ma muna nan dai. Ko ƙasan ta ɗaya sama sama muke, ba can ƙurewa. Sama sama muke. Tunda duka kabarin in ka mutu, ya gidan da ake ba ya kaɗan mace. Wannan abin da Imam Shafi'i ya ce, fassara ta uku, ya ce abin da Allah yake ni cewa annas samawati wal ardi kanata ratqa, sama da ƙasa da dunkule suke, da Allah ya yi sama ya yi ƙasa, to bai masu ruwa ba, bai masu ƙara ruwa ba. Haka yi su hako, ƙasa hako, sama hako. To sai Allah ya buɗe sama, sai ya ce ke sama ki rinƙa yin ruwa, ke ƙasa kuma in an yi ruwan ki ƙoshi ki rinƙa fitar da tsiri. Shi ne buɗewar da Allah. A nan ne Imam Shafi'i yake cewa ashe da Allah ya yi sama ya yi ƙasa, sai da ta yi ɗaruruwan shekaru ko miliyoyin shekaru kawai suna nan ba su komi, suna nan harkonsu. Sai da Allah ya gama tabbatar da ikonsu, sannan sai ce to ke sama ki rinka zubo da ruwa sama. Yursilis samaa alaikum midrara. Sai ce ke kuma ƙasa ki rinka tsire da tsire. Ki rinka, in an maki ruwa, to ki rinka fitar da arziki mai yawa ƙarƙashin ki. Duk wani arziki da ke ƙarƙashin ƙasa ya samu ne ta hanyar ruwa. Hatta zinari da azurfa da coal da man fetur da gishiri da kanwa da man fetur da kalanzir, dukansu duk ƙarƙashin ruwa suka yi. Duk ƙarƙashin ruwa aka hitar da su. Da babu komai cikin ƙasa. Amma sai Allah ya hitar da wannan. A wannan ne za ka tabbatar da Allah arraziqu ne, arrazzaqu. Arzikin Allah bai ƙarewa. Saboda duk ya saukar da ruwa yana saukar da sabon arziki. Duniyar Najeriya muna iya rayuwa, kila Allah ya kaddara Najeriya miliyan shekara 1000 za ta yi ko 2000 ta ƙare. Mu ci abin da za mu ci saman ƙasar mu tashi. Sai Allah ya ƙara halitta wasu, sai ya ruwan sama, sai ya samar da man fetur da kananzir ƙarƙashin nan, su ma su ta arziki ƙarƙashin. Kai sai ka gama cin arzikin ka sannan Allah zai sauka da wani arziki sabo. Ya ishe mu gane misali ko ga harkar noma. Kakanni ma sun daɗe suna noma gonakin mu. Ko? Sun samu abin suka samu na arziki. Mu kuma sun samu suka samu na arziki. Sun ci sun cinye. Mu kuma yanzu ga nan muna noma ko mu ana samu da muka samu. Har yanzu kuma arziki na nan, in dai za a saukar da ruwa to arziki na nan. Kaga duk arziki yana ƙarƙashin ruwan sama. Shi ne sa suke ta kawo sadaka da Allah ya sa Allah ya kawo zaman lafiya da noma. Saboda an san ba a noma ba, babu zaman lafiya. Sai hijira. Allah ya kare mu. To wannan shine fassara ta biyu da shi Imamu Shanqiti ya kawo cewa ai an buɗe sama ne da ruwan sama, an buɗe ƙasa da arziki. Da haka arziki na nan, kai abin da ake so kawai ka je kai nema. Famshu fil ardi, ku yawo a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falala Allah. Fassara ta huɗu, Imamu Shanqiti yake cewa abin da Allah ke ni nan, kanata ratqa, sama da ƙasa da Allah ya yi su duhun duhun suke. Ba ka iya yawo a cikin ƙasa saboda duhu. Sama ma ba ka iya yawo. Sai Allah ya ga cewa da sama da ƙasa suna buƙatar fitila. Sai ya halitta rana, ya halitta wata, ya halitta taurari. Shi ne sa rana da wata suna haska sammai bakwai, suna haska ƙasai bakwai. Shi ma Shanqiti ya ce da za a yi wani lokaci da Allah zai hore ma ɗan adam wata rayuwa ba irin ta yanzu ba, ya ba shi wani ilimi ba irin na yanzu ba, ya ba shi wata kimiyya ba irin ta yanzu ba, ya ce zai je ƙasa ta bakwai don ya ga ya take. Ya ce in ya je sai ya ga rana da wata. In ya je sai ya ga rana da wata. Domin su rana da wata nan suna haska sammai bakwai, suna haska ƙasai bakwai. Wannan shi ne buɗewar da Allah ya musu. Fassara ta biyar, Imamu Shanqiti ya ce abin da malamai suka ce a cikin wannan, kanata ratqa, da sama da ƙasa babu su.
Sai ya halitta sama da ƙasa. Wani fasara su. Eh, sammai da ƙasa kana tare ta ƙada ba su can liƙe suke, abin da ya liƙe ai babu shi. Kwata-kwata babu sama da ƙasa. Babu ta ƙana ma sai Allah ya zo sai ya halitta su, ya yi sama bakwai ya ƙasa bakwai. Wannan shi ake ce ma tafsirin tana'u. Kowane tafsiri ka ɗauka zai samu shiga cikin wannan ayar, kuma zai ƙara nuna maka girman Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai nuna maka lallai Allah al-khallaqu ne, mai yawan halitta, al-khaliqu ne, al-khallaqu mai yawan halitta, ba wani wanda ya halitta Allah. Sai babu wani mai halitta ba zai ba ya kamar da Allah. Wannan shine tafsirin da Allah ya jawo hankalin kafirai dan su gane girman Allah. Imam Shafi'i ya ce wannan ayar da mu ma Allah ya ce, dan ita kadai ta isa ta zama wa'azi gare mu. Duk da zaharin ya faɗi kafirai, ya faɗi kafirai zaharin, ya ce alam yara alladhina kafaru, ko awalam yara alladhina kafaru, wata kira ma awalam yara alladhina kafaru bil waw anna as-samawati wal arda kanata ratqa fa fataqnahuma. Sai Allah ya halitta su ko kece su. Wajen Allah ya min al-ma'i kulli shay'in hayy, sai muka halitta kowane abu daga ruwa, kowane abu daga ruwa aka halitta shi. Afala yu'minu, shi ba ku imani ku da Allah? Allah muna imani, Allah ka ƙara mu imani. Amin. Bayan ka kuma sai ce ni.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Na'am.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce waja'alna fil ardi, sai muka halitta a bayan ƙasa. Kalmar ja'ala a nan siyakin tana ɗaukar ma'ana halaka. Dama a wajen malamai sun ce kalmar ja'ala tana ɗaukar halaka, tana ɗaukar kuma sanya. To ana diban siyakin abin da ya biyo bayan ta sai a fassara ta da shi. Nan waja'alna fil ardi, sai muka halitta a cikin ƙasa rawasiya, duwatsu wanda za su riƙe ita ƙasa. An tamida bihim, dan kar ta rinka motsawa da mutane. Dan ba dan duwatsu ba da ƙasar nan rauraya za ta riƙa yi. Inda ƙasa na rauraya kaga ba akwai tashin hankali. Babu nutsuwa. Ya za a kai gini? Ya za a yi ka rinka tafiya sama ƙasa? Ya za a yi ka hau mota ko keke ko mashin kana inda tana motsa? To sai Allah ya halitta mu duwatsu, sai ce duwatsu su riƙe ta kar ta motsa, sai Allah ya ba su dama ko ya ba ta damar ta motsa. Sannan Allah ya ce waja'alna fiha, sannan muka halitta a cikin ƙasar fijajan hanyoyi, subulan hanyoyi. Da fijajan da subulan duk ma'ana su guda. Ko kuma fijajan hanyoyi, subulan wanda Allah ya hore ga suna. Allah ya ce ne wannan ne la'allahum yahtadu, dan mutane su shiru ga irin nasu. In za ka je Sokoto, ka san hanyar da za ka yi. In za ka je Abuja, ka san yadda za ka yi. In za ka je Kano, ka san yadda za ka yi. In za ka je Maiduguri, duk ka sani. Wannan yana daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya tada hanyoyi a bayan ƙasa. Inda bai tada hanyoyi ba, in za ka je wani gari sai ka ta kirdada, sai ka rikice. An fahimta ko? Wannan duka ayyuka ne na Allah don Allah ya tabbatar da tauhidin shi na rububiyya. Bayan haka kuma sai Allah ya ce
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah ya ce waja'alna sama, ita ma sama muka halitta a cikin ta saƙafan, wani ruhi mahfuzan wanda na tsare shi da kai nan Allah. Baccin mun sama muka yi ta tana da wani ruhi, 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 yadda ka san ruhin nan. In ka je sama ta ɗaya ruhi take kyau, in ka je ta biyu ruhi, ta uku haka nan take. Sai ka kusa buɗe ba. Ba haka aka yi ta ba, buɗe. Sammai bakwai ɗin ba buɗe suke ba, ka kama ta shi kenan za a buɗe su. A wata sama wata. Sai aka sabbacin an yi sama, sai aka zo aka yi halitta mata ruhin kuma. Mahfuzan wanda shi ruhin tsararre ne, Allah ke tsare shi. Kamar yadda kai ma in kayi ginin gidanka ko kayi ruhin kwano, kai za ka yi ƙoƙari ka tsara ruhin kwano. In yana zuba sai ka samu kayan ta an gyara ma. In ya kware sai ka dawo ka maida. Shi Allah da ya sama sai ya tsare ta da kanshi. Shi ne sa tana nan yadda take har yanzu ba ta taɓa keta ba. Ba ta taɓa samun matsala ba.
Sai Allah ya ce wa hum an ayatiha mu'ridun, amma kuma su mutane daga ayoyin da ke cikin sama wanda sun kawo da kai, sun kasa gane girman Allah. Allah na ta ba da labarin ayoyin shi zai sa ƙara gane girman shi, a kaɗaita shi, a jinjina mashi da tasbihi da kabbarori da zikiri. Dan ana so an ka tuna wani abu da Allah sai ka jinjina ma Allah da tasbihi. Kana kallon wata halitta da ka gane ya sai ce subhanallah ko tabarakallah ko Allahu akbar ko tabarakallah ahsanul haliqin, sai ka jinjina ma Allah gaba. Dan shi Allah haka yake son kai tuntune sai ka jinjina ne da kafara da tasbihi da halala da istighfar. Wannan shine alamar ka gane Allah. To Allah ya ce suna kawo da kai daga ayoyin Allah, sai su ta yawo suna ganin neman Allah ba su tunani. Mai da Allah ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce mi la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin halittar samai da ƙasa da sabawa dare da yini akwai alamomi da ake gane girman Allah, amma ga masu hankali. Kamar an ce ma Allah suwaye masu hankali, sai Allah ce alladina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Alladina yazkuruna Allah qiyaman, su ne wanda suke tuna Allah suna tsaye, wa qu'udan ko suna zaune, wa ala junubihim ko suna kwance, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna tuntune dangane da halittar samai da ƙasa. Kamar yadda wannan karatun sai kai ta tunanin wannan halittar ta Allah. Yau an ba mu abin tunani, an ba mu aiki. Ka san daga cikin ayyukan da Allah ke so mu yi dama akwai tuna shi. To karatun yau ya ba mu aiki na tunani, mai ta tunani har gobe kan wannan halitta da aka karanta mu. Shi ne wai tafakkaru fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadha batila. In kai tunani sai ka ce kai ya Ubangiji, ba kai wannan halitta ba dan wasa. Subhanaka, tsarki ya tabbata. Wannan shine mahallin shi da nake so a kai gare shi. Duk kai tunani ka gane girman kai, girma da sai ka ce subhanallah, subhanaka rabbana faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata gare ka, ka tsare mu daga azabar wuta. Nan mutanen kirki ne wa Allah yake ba mu labarin su. Suka yi tunani sai suka gano tunanin ibada ne. Da suka gano tunanin ibada ne sai suka tsarkake Allah ƙarƙashin tunanin. Bayan sun tsarkake Allah kuma sai suka roƙi Allah ya tsare su daga azaba. Kaga sun yi tawassuli da tunanin su, sun roƙi Allah ya tsare su daga azaba. Wani ya nuna rayuwar ɗan adam ana son kowane lokaci ta kasance cikin addu'a. Kowane lokaci ya zama cikin addu'a. Haka ake so jiddatin cikin addu'a. Musamman wani yanayin da muke ciki ya ba mu dama kowane lokaci mu zama muna cikin addu'a. Kowane lokaci addu'a, addu'a, da safe addu'a, da rana addu'a, da yamma addu'a, da daddare addu'a, ko kwanta bacci addu'a, ka wanka addu'a. Don ita addu'a tana nuna mu girman Allah a diban halitta da yi. Sai kuma ya ce mai gaba.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
A yau da Allah yana cewa da wasa kan shi da nuna mu girman kan shi don mu girmama shi. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara. Shi dai ne sarkin mai albarka, mai girma da ɗaukaka, wanda ya daidaita sama samai bakwai. Shi ne dai wanda ya halitta dare da yini. Daren nan da yini Allah ya halitta shi, zama na cikin yini. Shi ya halitta abin shi kuma shi ke zuwa da shi. Ba ka da hannu wajen zuwa shi. Jim kaɗan yanzu za mu shiga dare. Shi ya halitta abin shi kuma shi ke zuwa da shi. Wa shamsa wal qamara, shi ya halitta rana da wata. Sai Allah ya ce kullum fi falakin, kuma kowane yana kan hanyar shi. Yasbahu, suna gudu suna tasbihi. Ta wannan halitta da Allah ya ba haka kawai take aiki ba, ita ma tana aiki tare da mu, tare da tasbihi. Babu wata halitta ta Allah da ba ta zikirin Allah, da ba ta tasbihi ga Allah. Kowace tana nan cikin falakinta, yasbahuna tana yin gudu, ko yasbahuna suna yin tasbihi. To kai me kake mai hankali a ce a baka baya wajen tasbihi? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu, wa in min shay'in, babu wani abu cikin halitta Allah face yana yin tasbihi ga Allah. Shi yasa daga cikin magabata yake cewa in ya ga kawo ya wuce sai ta mai dariya.
Sai a ce ya kake mu kawo gida sai to shi ya kawo ya wuce ya ga inuwar shi, ya kalli inuwar kawo sai ya girmama Allah, saboda inuwar kawo tana bauta ma Allah, shi kuma kawo ya ki bauta ma Allah. Kaga akwai wanda kai shi inuwar shi tana bauta ma Allah, inuwar kawo kuma ta ƙunshi rigar shi, ta ƙunshi hular shi, ta ƙunshi jikin shi, kuma shi ya sai hular shi, ya sai rigar. Ka sai hula da riga tana bauta ma Allah, amma kai da kai sai ka ki bauta ma Allah. Akwai wawa irin wannan? Kuma ba wawa irin wannan. A ce rigar ka da hular ka tana bauta ma Allah, da kuɗin ka kasi, takalminka yana bauta ma Allah, gidanka yana bauta ma Allah, gonarka tana bauta ma Allah, duk da kuɗi kasi, amma kai ga kayan nan bello ka kasa bauta ma Allah. Kaga an ji kunya. Allah shirya.
Amin.
Ba mu yi bauta ma Allah 100%. Da waƙar da zai yake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suka yi ƙoƙarin jan hankali. Na farko, bayanin mazahir qudratin Allah ta'ala wa ilmihi wa hikmatihi al-mujibati lit-tauhid wal iman wa da'ati. Ba cikakken bayani wannan ayoyi yau sun mamu cikakken bayani cikakken ikon Allah. Allah shine mai cikakken iko. Ya sa malaman tauhidi suka ce kuskure ne ma a rinka kiran wani mai iko mai cikakken iko. Wani sa shi kyawun mai cikakken iko ko wani mai cikakken iko kada ne. Ana yaudarar mutane, ba mai cikakken iko sa. Huwa sababu jahalihim wa shirkihim wa sharrihim wa fasadihim. Wa'annan ayoyin makaranta suna nuna mun yadda mafi yawan mutane ba su kula da halitta Allah. Ga su cikin ni'ima Allah amma ba su tunani. Wannan gaskiya ne. Ga mutum saman ƙasa Allah amma bai tuna girman Allah. Yana cikin ruhin sama Allah ba ruwan shi. Yana cikin duwatsun Allah ba ruwan shi. Hasken rana, dare da yini, ba wani tunani da mutum ke. Shi wani kullum tunanin shi kawai me zai samu. Shi kawai shi da shi. To mafi yawan mutane ba su tuntuni kan ayoyin Allah alkauniya. Ayoyin da ake ma kauniya su ne wannan halittu. To in ko ba a izina, ba a wa'azuwa da ayoyin Allah kauniya, shi ke ba mu dama cewa shi ma Ƙur'anin da ake karanta ba wa'azuwa muke da shi ba. Mafi yawan mutane ba su ake da wa'azin Alƙur'ani. Wannan shi ya sababar da jahilci ya yawa, shirka ta yawa, sharri ya yawa, ɓanna ta yawa cikin mutane. Sharri da ɓanna sun yawa cikin al'umma. Ba komai ya jawo wannan ba kuma saboda kawar da kai da mutane suka kan ayoyin Allah. Allah shirya. Ba mu iko aiki da su. Sai kuma ya ce mi gaba.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Qur'ani kenan, babban kundi. Shi Qur'ani gida gida ne, ya gama baka labarin wannan waiwai ya wa'azar da kai, sai ya aje, sai ya koma wani. Kun ga wai wannan muka makaranta da tauhidin rububiyya ne ake yi. Yanzu kuma zai shiga wani ra'ayi kuma. Kafiran Makka, annabi ya yi wa'azi, ya karanta, ya lura ba hanyar da za su kalubalance shi. Duk hanyar da za su kalubalanci manzon Allah ta kare. Kawai sai suka ce yanzu dai abu guda ne rage dai, mu ta addu'a Allah ya sa ya mutu mu huta. In ya mutu shi kenan. Ya yi tuni mu ya hana mu zama lafiya. Ai dai akwai mutuwa. Shi ne sa mutuwa take da daɗi. Yau ka samu wannan hitinannu da sun mutu shi kenan sai a huta. Suke ta yaɗa labari cikin gari, Allah ya sa manzon Allah ya mutu a huta. Wasu ma addu'a suke, Allah ya kashe manzon Allah. To shi ne sai Allah ya saukar da martani. Sai Allah ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Ai ba mu sanya ma wani mutum ba kamin ka kai manzo Allah wanda muka ce gashi zai dawo ba. Mu tsarin babu wanda muka ce bai mutu a bayan duniya. Afa in mitta humul khalidun, shin kai annabi in ka mutu to su zauna za su? Zauna za su? Lokacin da kake tunanin wane ya mutu, to kai ba ka tunanin kai ma za ka mutu. Sai kana ma wani tunanin mutuwa, kai ba ka magana tunani. To sai Allah ce, to in shi annabi ya mutu, shin su zauna za su? Amsa nan babu amsa, sai Allah ya ba da amsa da kansa, sai ya ce
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر
Na'am.
Malamai suka ce tarihin da ake ba da cewa Annabi Hadiru yana nan bai mutu ba, suka ce ƙarya ne. Annabi Hadiru ya rasu, kamar yadda duk sauran annabawa suka rasu. Annabi ɗaya ne yake da rayuwa, shi ne Annabi Isa. Shi ma yana can sama. Ƙarshen tashin kiyama Annabi ya gaya mu za a dawo da shi ya yi rayuwa ta tsawon shekara 7, ya jaddada addini, ya lakaci hancin Kiristoci, ya kara cross, ya roshe duk coci-coci da ke ba duniya, ya tabbatar da addini. Bayan ya yi rayuwa shi kuma ya rasu, a rufe shi kuma yadda ake rufe kowa. Shi kaɗai ne annabi da ya rage. Shi ne sai Imamu Zahabi a cikin tarihi ma ya sanya Annabi Isa cikin sahabban manzon Allah. Shi da ya zo tarihi sahabban manzon Allah, Annabi Isa ya fara kawo farko. Ya ce shi ne sahabi na farko. Ya ce na ɗaya ya ga manzon Allah. Dama sharaɗin ka zama sahabi, ka ga manzon Allah kuma ka yi imani da shi. Ya sun haɗu da manzon Allah can saman sammai. Sun tattauna, sun yi magana, kaga ya ga manzon Allah. Sannan zai dawo ya yi aiki da karantarwar Qur'ani da sunnar Manzon Allah. Sai ce kaga shine sahabi na farko, sannan sai ya kawo Abubakar shine na biyu, sannan Umar. Dan ya tabbatar maka da cewa Annabi Isa zai dawo. Duk da akwai wani ra'ayi na Mu'tazila wanda suke cewa Annabi Isa bai dawo, ya mutu, wanda suke kora azabar kabari, babu ceto, babu dawo Annabi Isa. Wani aƙida ce ta Mu'tazilanci wadda tana ƙaryata wasu daga cikin hadisan manzon Allah. Dole ne ka imani cewa Annabi Isa zai dawo, Mahadi zai bayyana, Yajuju wa Majuju, fitowar rana yamma, duk wanda alamomin guda tara da Annabi ya faɗa, duk ka imani da su. Da su Mu'tazila duk suna ƙaryata su. Da kuma wasu daga cikin Ahlus Sunna suna ƙoƙarin su ɗauko wannan mugun aƙida. To kun ga Allah ya ba manzon Allah, ya ba kafirai amsa cewa ai manzon Allah in ya mutu, ba ai kowa zai mutu. Shi yasa wani ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne manzon Allah, su ma za su mutu. Kowa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu man alaiha, fa duk wanda ke saman ƙasar nan wallahi ƙararre ne. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke wallahi mutuwa sai ta riske. Ba wanda ya isa ya guje wa mutuwa. Kowa sai ya mutu, illa dai sababin mutuwa ne ya bambanta. Wani sababin mutuwa shi bindiga, kamar da muke ta gana ta kashe mutane yanzu. Dama ce haka Allah ya kaddara za a yi wannan tashi hankalin, kuma za su mutu ƙarƙashin wannan harbe-harben na bindiga. Wani hanyar mutuwa shi ita ce haɗarin mota, wani kuma zazzaɓi, wani ciwon kai, wani ulcer, wani hawan jini, wani diabetes. Ga dai cututtuka nan, kowa da irin abin da aka shata mai na mutuwa. Amma dai mutuwa guda ce, kowa sai ya mutu, sai dai hanyoyinta ne suka bambanta. Wallahi wani bai isa ya kashe wani lokacin shi bai ba. Kuma idan lokacin ya yi sai an tafi. Idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In dai ajalin rai wallahi babu jinkiri. Shi yasa ana karanta waɗannan ayoyi sai ya baka haƙuri ga rashin da ya same ka. An kashe ma wani, wallahi lokacin shi ne. Inda bai wallahi duk rigima da duk halin da za a yi sai ya hita. Amma duk wanda kaga an kashe shi to lokacin shi ne. Ba wanda za a ƙara ma ko da sa'a ɗaya ne. To da haka bai kamata ba mutum ya riƙa jin tsoron mutuwa ya kasa bauta ma Allah subhanahu wataala. Tunda in ta zo ne sai an tafi. To me ya kamata? Kowa ya ƙoƙari ya gyara tsakanin shi da Allah. Gyarawa tsakanin da Allah shi zai ba da mafita a rayuwa. Sai ka ga mutum ya samu mafita a rayuwar shi, mutuwa ma sai ta zama mashi alheri. Da yawa wani ya mutu aka kai shi kabari sai ya godiya ga Allah, gara ma da Allah ya shi rayuwar shi. Da yawa in ya je ga kabari mai kyau, ya yi zai kyau. Wani annabi ke addu'a, Allah ka sanya kabari na ya zama rawdatun min riyadil janna. Wala taj'al hufratan min hufarin nar. Allah ka sanya kaburburan su zama wani dausayi daga cikin dausayin aljanna. Wanda ya mutu aka sa cikin kabari, Allah ya buɗe mai ta kowa daga aljanna, AC na kawo mashi, to me awa na zama shi wani duniya? Ko zaune lahiya ake, ai can dai kabarin ya yi maka. Ko zaune lahiya ake, akwai rigimar cefane, akwai rashi, akwai kaza. Shi ne sanan Allah ya haɗa abin biyu da ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, sai ya ce wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kuma wallahi muna jarraba da sharri da alheri. Zai zama muku fitina, kuma gare ni za a maida ku. Ashe ita rayuwa ma ai fitina ce. Bish-sharri wal khairi. Lahiya fitina ce.
Wadata fitina ce, kuɗi fitina ne, mulki fitina ne, talauci fitina ne, wahala fitina ne, rashin zama lafiya fitina ne. Duk jarabawa ce. Kowa ya ƙoƙari ya ci jarabawa. Shi ake neman mu ƙoƙari mu ci jarabawa. An fahimta ko? Ibn Qayyim a cikin Adda'a wa Dawa yana cewa fitinan ma wadata da rayuwa ta yi fitinar talauci da wahala. Domin tarihin duniya ya nuna wanda aka jaraba su da wahalar rayuwa sun yi cin jaraba. Amma wanda aka jaraba su da kuɗi da mulki su ne ba su cin jaraba. Amma kaga shi ɗan adam sai ka ga ya son kuɗin da mulki. Eh, yanzu wani za a gan shi gashi talaka ne, duk haraka addini wallahi da shi yake. Kaga sai ke taimaka da Allah ya bashi talaka na da ta haraka addini da shi. Da zai samu matsayi na wallahi ba a ƙara ganin shi a gobe. Bai zuwa. Da wasu kaya ma yana su zo ko wani aiki, shi kenan sallah cikin jami'i ma sai ya rasa. Ya ci jaraba. Ya ci jaraba. Amma in Allah ya baka kuɗi, wasu ake kuɗin nan ka yi zakka, ka yi alheri, ka taimaki mutane. To mutum nawa ne ke yin zakka? In Allah ya baka mulki, wasu ake ka yi adalci, ka nisanci zalunci. Mutum nawa ne a ƙarƙashin mulki yake adalci, yake nisanci zalunci? Ibn Qayyim ya tattauna bayani mai kyau dan ya nausa sama talakawa su gode ma Allah kan neman Allah. Sai ce wallahi jarabawa talauci ta yi. Gobe insha Allah za mu ƙara muku bayani kan wannan aya. Dan aya tana buƙatar bayani mai waɗi. To amma ya lokaci yau. Gobe sai mu dawo kan aya. Allah ya taimake mu.